Saura kaɗan na cika shekara 40 a duniya, in ji Hadiza Gabon. Matar aure ta bankawa mijinta da kishiyarta wuta a Kano. Shekara kwana, in ji Malam Bahaushe. Fitacciyar jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon ta cire kunya kuma ta rufe kunnenta daga duk abin da mutane za su faɗa a kanta, inda ta fayyace ta kuma gaya wa duniya ainihin shekarunta, abin da mutane da yawa ba sa iya yi a wannan zamanin, musamman mata. Haƙiƙa a wannan zamanin kusan kaso 80 cikin 100 na mata, ko kuma ma kaso 90 cikin 100 na mata na wannan zamanin, ba sa son girma, ba sa so a ce suna da shekaru. Shi yasa kusan kowace mace a wannan lokacin da ka tambaye ta shekarar ta nawa, sai ta karkace ta faɗa maka wasu shekaru na ƙanwar ƙanwarta, kuma ta ce shekarunta ne. Wata kuma an tambaye ta sai ta ce sirri ne, ba za ta ba da amsa ba. To Hadiza Gabon dai ta bugi ƙirji, ta yi ta maza, ta rufe ido, inda ta bayyana ainihin shekarunta. Duk abin da za a faɗa akan hakan a faɗa. Sannan Gabon a lokacin da take faɗar adadin shekarun nata, ta faɗi wata magana mai taɓa zuciya da ratsa zuciya, wadda irin wannan magana daga bakin malamai aka saba jinta. Wato abin da ta faɗa akan mutuwa. A taƙaice dai furucin da Gabon ɗin ta yi ya burge mutane sosai da sosai. Kafin mu ɗora a labarin, bari ku ji wannan magana kai tsaye daga bakinta, kamar yadda Usman Ma'azu ya tattauna da jarumar.
Ni in rage shekaru.
Kuma ba kya son shekaru?
Ni ne ba na son shekaru.
Ba kya so ko to shekarun
Yo, in ka rage shekaru ka hana mutuwa zuwa ne?
Ba za ki taɓa hana mutuwa zuwa.
Ba za ka hana ba. Ai it's a blessing ai ka tsufa.
Gaskiya ne.
Ta yaya za ka zauna a yaro na menene? Me zafin da zan zauna 15 in ci gaba da zama har a yanzu Allah ya albarkace ni na kai wannan shekaran da nake ciki. Na kusan 40 fa.
A yanzu haka?
Da ni da 40 muna kallon juna. Ina hango shi.
Allah, Hadiza?
Allah da gaske.
Masha Allah.
Allah, na kusa 40.
Gaskiya ne.
In few years I'll be 40 and I'm happy and glad
Masha Allah.
to be my age. Ban taɓa sha'awar rage shekaru ba, ban taɓa sha'awan wai in ce ni yarinya ba ce ba. Me yasa?
A wasu ai suna alakanta wai rage kiba da kika yi da maganar shekaru, wai ba kya so shekaru.
Usmanu, Usmanu, ai Rage ƙiba daban, shekaru daban. Ai shi shekara baya ɓoyuwa ai. Sannan kuma ba a gudunta.
Gaskiya ne.
Ko kana so ko baka so zaka tsufa.
Dole sai ka tafi kuma.
To, mutane nawa ne ba su kai shekara na ba?
Amma kuma sai lokaci yayi.
To shine ai.
Wani ma a ranar da aka haife shi yake tafiya.
Exactly. To ni kuma Allah ya kai ni har ina ce maka na kusan 40, kuma in a zo a ce mini ina tsoron shekaru ko ina so in rage shekaru. Ai rage kiba ba rage shekara ba.
Hadiza Gabon.
Na'am.
Jiya da daddare producers da yawa sun kira ni da suka ga wannan bidiyon naki.
Suka ce me?
Suka ce wai yaushe zaki dawo fim ne?
Sai waɗanda suke tasowa.
Masoyanki ba har gobe suna tuna irin fina-finan da kika yi.
Usmanu.
Hadiza Gabon.
Usmanu, ka ƙyale ni.
Hadiza Gabon, ina so ki tabbatar wa masoyan nan namu.
To har yanzu ai ana gani na a kyamara.
Eh, amma sun fi so su ga yadda kike sa mutane kuka idan kina acting.
Usmanu, kana son yi ƙarya?
Kina zuban dialogue.
Yanzu kana son yi ƙarya? Kuma ka san ba na son ta wallahi.
A'a. A ba maganan ƙarya.
To a bar shi kawai.
Ke komai kina buɗe shi ne don mutane su fahimta.
Gaskiya.
Amma yanzu Hadiza Gabon, a daidai wannan gaban, me za ki gaya wa masoyanki masu bibiyan wannan shafin naki?
Yawwa, ina son yi mishi godiya. Saboda kaga ba dole ba ne. Mutum ne za ka yi abinka har ya kalla. Wani ya baka shawara, wani ya yabe ka, wani kuma ya ce baka yi daidai ba.
Gaskiya ne.
Kuma dukka waɗannan abubuwan suna da saƙonni. Wanda ya ce baka iya ba, baka yi daidai ba, ya baka dama ne ka gyara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ma shi yana tunani da fishi ko da rashin so ne ya gaya maka, shi ya taimake ka.
Gaskiya
Wanda kuma ya ga kayi, maybe kana son ɗan ƙari, ya gyara maka ko bayan fage ko a comment section ko menene, shi ɗin ma ya taimaka maka. Saboda without them ɗin ba za ka san abin da kake yi yayi ko bai yi ba. Ina ya kamata ka gyara, ina ya kamata ka ji cewa eh, na yi.
Gaskiya ne. Ma'ana dai kina musu godiya.
Ina musu godiya, sannan kuma Ina musu godiya da bibiyata, for believing in me. Saboda in baka yarda da ni da abin da nake yi ba, babu wanda zai kalla.
Yadda suka yadda da abin da kike yi kuma yana gamsar da su.
Ka gane, da kawai in muka gama mu je mu saka, kowa ya kalle mu da abin mu.
Kin san fa mutane wasu wai suna ta irin kaman kalubalanta, shine criticizing ko, suna kalubalanta cewa wai Hadiza Gabon ɗin nan yar jarida ce ta zo ta fara wani shiri na 'yan jarida da take gayyato mutane suke ta tattauna.
Wala Ina da iyaye da yawa 'yan jarida, ina da yayyi, ina ai na faɗa a wancan hiran da muka yi da kai. Kuma na san mutane za su kalla.
Dole za su.
Ina da manyan 'yan jaridu waɗanda ake ji da su. Su ne teachers ɗina. Koyar da ni suke yi kullum.
Hadiza Gabon.
Na'am.
Akwai wasu daga cikin abokanki waɗanda suke ɗan takura miki, wanda suke ɗan takurawa rayuwarki, suke ɗan matsaki, suke kai ki bango. Na san Sani Kandi yana ciki.
Ai Sani Kandi abin nan ɗana ne, an bani adoption. Jamila na Gudu ce ta bani shi adoption.
A haba, daga wurin Jamila kika kwato shi?
Eh a ba kwatowa, ta ce gashi na baki ki riƙe, na kasa.
Amma Hadiza Gabon Hadiza Gabon, kina yin abubuwa da yawa, amma fa har yanzu na ga baki je kin kai Sani Kandi an masa surgery an saita wannan idon ba.
To kuma kaga cousin ce. Ba zai setu ba, bari kawai kana tunani yana a wannan, amma yana kallon can, kamar shi haka.
Hadiza Gabon dai, kamar yadda aka sani, ta yi lokaci, ta yi zamani a masana'antar Kannywood, kuma manyan aminanta a masana'antar Kannywood da suka yi zamani kusan ɗaya su ne Rahama Sadau da Fati Washa. Sai dai yanzu ita Rahama Sadau tuni ta zaɓa wa kanta wata hanya ta daban, wato hanyar aure. Tana can a gidan mijinta, tana kuma ci gaba da gudanar da rayuwarta. Yayin da ita kuma Fati Washa, ita ma tana nan ta doshi 40 ɗin ba tare da miji ba, wato ba tare da aure ba, kamar dai ita ma kanta Hadiza Gabon ɗin. To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani ibtila'i ne ya kuma tasowa a jihar Kano, inda wata matar aure da kishi ya kwashe ta, inda ta je ta banka wa mijin nata wuta da shi da amaryarsa da ya aura da kuma 'ya'yansu guda biyu. Wannan matar aure dai mai aika-aika, tuni jami'an tsaro suka yi ram da ita, wato suka kama ta akan zargin wannan aika-aika da ta aikata na bankawa mijinta wuta da kishiyarta, wato amaryar da mijin nata ya aura, da kuma 'ya'yan kishiyar tata guda biyu, dukkansu ta tattara su ta banka musu wuta. Lamarin da ya faru a unguwar Mai Allo da ke Hotoro a jihar Kano. Shafin Aminiya ya rawaito cewa wannan mummunan al'amari ya faru ne a ranar Litinin, inda ake zargin matar ta ɗauko fetur ne ta fara tattala shi akan mijin nata a lokacin da yake kwance, inda bayan ta gama tattala masa fetur ɗin, ta kuma tattalawa kishiyarta, wato amaryar mijin nata, a lokacin da ita ma take kwance. Sai 'ya'yan nasu guda biyu da su ma suna gefe suna kwance, ta je har inda suke ta tattala musu fetur ɗin, sannan ta ɗauko wuta ta tattara su ta banka musu wutar gaba ɗaya, sannan kuma ta janyo ƙofar ɗakin da suke kwance ta kulle, wato tana buƙatar ko kuma tana burin wannan wuta ta babbake su gaba ɗaya ta ƙone su ƙurmus. Wasu majiyoyi daga yankin da abin ya faru sun tabbatar da cewa tun lokacin da mijin matar ya ƙara aure, tsohuwar matar tashi, wato uwar gidan, ta shiga ƙunci da damuwa da tashin hankali, domin auren da mijin nata ya yi ya yi matuƙar ɓata mata rai, wanda ake ganin wannan na daga cikin dalilin da ya sa matar ta nemi ƙarƙare rayuwar mijin nata da amaryar da ya aura ɗin, har ma da 'ya'yansu guda biyu gaba ɗaya. Ta nemi kawai ta kashe su ko ta samu salama a zuciyarta. A halin yanzu dai mijin matar da amaryar tasa da kuma yaran nasu guda biyu dukkan sun samu munanan raunuka a jikinsu, yayin da a yanzu haka ma suna asibiti a ƙarƙashin kulawar likitoci, yayin da ita kuma wannan matar da ta aikata wannan aika-aika tana hannun jami'an tsaro, suna kuma ci gaba da bincike akan lamarin.